An zo da shi ai yana tafinta ana fassara sharu kenan, jikan shehuwa ne daman duk ranar Laraba in an gamu da su. Laraba ta bawa ranar samu kenan. Ya zo ya haɗe ƴan canjin ka. Na gaya muku ina faɗar wannan, akwai wani bawan Allah yana ne yanzu a wata ƙasa daga cikin ƙasashen shehunan nan, ba sai na kama suna ba. Wallahi wata rana na yi irin wannan karatun, ina tashi ya kira ni a waya. Yace wallahi malam abin da ka faɗa ɗin nan na sadaka yalla, ka san ni ma yanzu wani ya zo ya same ni a nan ƙasar. Shi ɗan Najeriya ne ya je can. Sai ce masa ka zo na mu zo Najeriya da kai in gina maka zawiya. Yace yanzu ana samun kuɗi a Najeriya. Duk duniya ba inda suke zuwa su yi wannan damfara da 49 sai Najeriya. Sai Najeriya, saboda mutanen Najeriya Allah ya sa mana san annabi na gaske. Tarbiyya ta gaskiya, san addinin musulunci na gaskiya. Malaman da suke yawo a duniya suna gani, duk mai yawo a duniya yana gani. Ko ƙasashen Larabawa kaje ba za ka ga masallatai suna cika irin yadda suke cika a Najeriya ba. Sai ka je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, ka ga malamin da duk duniya ta yadda malami ne, amma ɗalibai a gabansa ba su fi mutum 13 ba. Saboda ba su damu da abin ba. Amma mu Allah ya sa mana a Saudi Arabia ba dai ita ce ƙarshe ba. Idan aka ce hayya alal sala hayya alal fala, sai ƴan hizba sun bi sun sa an rufe kantuna. Kuma wani zai rufe kantin ba zai je sallar ba, tabarsa zai sha, in an gama kuma ya buɗe kantinsa. Ka je ƙasashen Larabawa ka ga budurwa gandamemiya da watan Ramadana tana cin abinci, ai ita bata isa azumi ba, sai an yi aure ake fara azumi. Amma mu ne nan zaka ga yara ƙanana iyayensu suna ba za su yi azumi ba, suna sai sun yi saboda san addini. To wannan ya bawa da yawan ƴan damfara damar su shigo ƙasashenmu, sai su zo da san annabi sai su yi ta cutar mu. To ta ɗan Sakkwato ba sata fura ba, mai sanni shawara ki, ba karɓar kuɗin ba, raba mu da imanin mu, da haɗa mu faɗa da ƴan uwanmu akan abin da yake na daidai, amma su yi ta faɗa. Su kuma suna yi ne bil haƙƙi tsakaninsu da Allah, amma bisa ga jahilci. A sa yaro a rataya masa carbi a wuya, a sa shi ya tara gashi, ba sallah ba salati, a ƙi koya masa karatu, kawai a ce ta kwanan zikiri. A ce kai kwana 40 baka ci abinci ba, wai sai dai ka rinka shan ruwa. To ko kai waye ba dole ka haukace ba? Kwana 40 baka ci abinci ba, waye kai? Kuma ba za a baka ka ci abincin ba, sai an ɗaga maka komai an ce meye wannan. In aka ɗaga wannan kace ai takarda ce, sai a ce tukuna kar ka sake cin abinci ƙara 40. To ai kaga dole in kana so ka dawo abinci ka ce kaza ne abin da ake so ka faɗa ɗin dan ka koma cin abincinka. Su shehunan sai su yi dabara, sai su ce sun shiga halwa, amma sai shiga da ƙaragonsa. A ce ai Shehu tun da ya shiga bai ci komai ba, nan ku da ƙarago a aljihunsa. In ya isa in zai shiga ku caje shi ku gani. Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Da haka Ubangiji ya ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma arrahman la yamlikuna minhu khitaba. Sai Allah ya ce me?
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Allah ya ce yawma yaqumu ruhu, kalmar yawma a nan zarfu zamanin ne, an yi masa nasba lizzarfiyya domin yana nuna lokacin da abin da aka faɗa a baya ne zai faru, cewa la yamlikuna minhu khitaban, ba za su iya magana ga Allah ba a wani lokacin, yawma yaqumu ruhu wal mala'ika, ranar da mala'ika Jibrilu zai tsaya gaban zatin Allah da sauran mala'iku. To a wannan ranar ne wannan abin da aka ambata zai faru. Malai ce kalmar yawma yaqumu ruh, yawma din zarfu ne li la yamlikuna, zarfu ne na la yamlikuna. To kalmar yaqumu ruhu, kalmar ar-ruhu yana ana nufin Jibrilu aw jundullahi. Wasu malaman suka ce ruhu din ana nufin rundunar Ubangiji, ranar da rundunar Ubangiji za su tsayi gaban zatinsa da kuma sauran mala'iku. To amma cewa ruhu ana nufin rundunar Ubangiji, duk da wasu malaman tafsiri sun faɗa, amma magana tana da rauni, domin Qur'ani ya nuna ruhu mala'ika Jibrilu ake nufi. Ubangiji madaukakin sarki ce Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita bihi fuadak. Kace Qur'ani ruhul qudus ne ya saukar da shi dan ya tabbatar da shi a doran zuciyarka. To waye ruhul qudus din a nan? Shine Allah madaukakin sarki ya faɗa, qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika. Kaga a nan sai aka ce Jibril, can kuma sai aka ce ruhul qudus. A wani waje ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. To haka nan Allah subhanahu wataala a wata ayar ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr lailatul qadri khairun min alf shahr tanazzalu al malaikatu war ruhu. Haka dai ruhu shine malaika Jibrilu. Shine Hassan ibn Sabit yake faɗa wa ruhullahi wa ruhu rasulillahi fina wa ruhul qudusi laysa bihi khafa'u. Wa Jibrilu rasulillahi fina wa ruhul qudus laysa bihi khafa'u. Malaika Jibrilu na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fina yana tare da mu. Wa ruhul qudus, shi ko ruhul qudus wanda shine malaika Jibrilu, laysa bihi khafa'u, baya buya. In dai ya zo waje sai an sani. Kamar yadda ya sha zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sahabbai sukan gane. Ma'ana idan ya tafi Annabi yakan musu bayani, ai Jibrilu ne, fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Da haka Ibnu Kasir ya ce al muradu bir ruhi ha huna huwa Jibrilu. Da haka abin da ake nufi da ruhu a nan shine malaika Jibril. Qalahu Sha'bi wa Sa'id ibn Jubair wa Dhahhak. Malam Sha'bi da Sa'id dan Jubair da Dhahhak duk sun faɗa. Kama qala Allahu azza wa jalla, kamar yadda Allah mai girma da waya ya faɗa, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin da sauransu. Wa qala Muqatil ibn Hayyan, Muqatil dan Hayyan ya ce ar-ruhu huwa ashraful malaikati. Duk mala'ikan da kaji Allah ya ce da shi ruhu, to yafi dukkan sauran mala'iku daraja da girma. To kaga kenan Jibril yafi kowane mala'ika daraja da girma, domin shi kadai ne a Qur'ani Allah yake kiransa da suna ruhu. Shi yasa a wani waje ma Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda al'arshi makin muta'in thamma amin. Shugaban mala'iku ne kuma amintaccen Allah ne. Ma'ana dukkanin wani aike da Allah zai aiko zuwa ga wani annabi to Jibril yake aikowa. Shi aka aikowa Annabi Musa, shi aka kai aikowa Isa, Ibrahim, Sulaiman, Adam, duk mala'iku da ka sani, duk annabawa da ka sani, in dai aike ne Allah zai aiko to Jibril yake aikowa. To sannan Muqatil ya ci gaba da cewa wa aqrabu ila rabbi azza wa jalla wa sahibil wahyi, kuma mala'ika mai sunan ruhu shi yafi kowane mala'ika kusancin matsayi zuwa ga Allah, kuma shine ma'abocin wahayi wanda Allah yake aikensa da wahayi zuwa ga annabawa. To da haka Allah madaukakin sarki ya ce yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa, ranar da mala'iku da ruhu za su tsayu saffan a cikin sahu, ai mustafina za su yi sahu. To a nan ma mun an maimaita irin abin da ya gabata a baya. An ambaci mala'iku kuma sai aka ambaci ruhu, wanda mala'iku ruhu yana cikin su, amma kuma sai aka sake ware shi da ambato. Wannan yana nuna darajarsa ta musamman ce. Shine dai abin da malamai suke faɗa, zikiru al-khas ba'da al-am yadullu ala afdaliyati al-khas. In aka ware abu da ambato bayan an ambace shi ambato gama gari, wannan yana nuna shi din na musamman ne. To kuma cewa ranar da mala'iku za su yi sahu da mala'ika Jibrilu, to ai wannan ita ce ranar tashin alkiyama. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa. Shine Allah ya ce hal yanzuruna illa ay ya'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbika. Hal yanzuruna illa ay ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amru wa ila Allahi turja'ul umur. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Ubangijinka zai zo, mala'iku ma za su zo suna cikin sahu sahu. Da haka mala'iku suna da ladabi a gaban Ubangiji, suna tsayuwa bisa ga tsari. Wa inna lanahnu safuna wa inna lanahnu almusabbihuna, suka ce mu ne nan masu sahu a gaban zatin Allah, kuma mu ne waɗanda muke yi wa Allah tasbihi. Shi yasa manzo Allah ya ce da sahabbansa, ala tasuffuna kama tasufful mala'ikatu inda rabbiha. Manzo Allah yake so ya koya wa sahabbai sahu da tsari. Yace yanzu ku ba za ku rinka yin sahu ba irin yadda mala'iku suke sahu a gaban zatin Ubangiji. Sai sahabbai suka ce wa kaifa tasufful mala'ikatu inda rabbiha? To ma'aikin Allah, yaya mala'iku suke sahu a gaban Allah? Sai ya ce yutimmuna saffal awwal wa yatarasuna fi saffi. Suna cika sahun farko kuma suna jeruwa reras kamar jeruwa irin ta gini. Inna Allah yuhibbul ladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. To daka yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa. Ubangiji ya ce la yatakallamuna, a wannan rana duk halitta ba za su iya magana ba, Illa man azina lahu ar-rahmanu, sai wanda Ubangiji mai rahama yayi masa izini. To kalmar illa man azina lahu ar-rahmanu a nan ma me yasa aka kawo sunan Allah na ar-rahmanu a madadin Allahu? Sai malamai suka ce saboda Allah ya baka ikon magana rahama ce daga cikin rahamominsa. Da yawa daga cikin bayi Allah ya hana musu daman magana. Akwai kurame, akwai bebaye waɗanda su ba su da ikon su yi magana irin yadda lafiyayyen mutum zai yi. To shikenan Allah ya baka ikon ka yi magana rahama ce. Shi yasa kakka raina wannan ni'imar da Allah madaukakin sarki ya maka. Wani yana nan yana neman ta da kuɗi ya rasa. Yanzu wani kurman ko wani beban da za a ce ya ba da duk abin da ya mallaka bakinsa ya buɗe zai bayar. Wani haka kawai yana da lafiyarsa sai wani ɗan zazzaɓi na kwana ɗaya biyu sai Allah ya ɗauke magana. Ba ku taɓa ganin wanda zazzaɓin malaria ko zazzaɓin typhoid ya ɗauke masa magana ba? Akwai su da yawa. Akwai wani bawan Allah dattijo da nake gamuwa da shi a wani supermarket ɗin naje siyayya, sai na ɗauka bebe ne, sai ake gaya min lafiyar salau zazzaɓin typhoid ya kawai bakin ya ɗauke. Wannan yana faruwa sau da dama, an haife ka lafiyar kalau da bakinka da komai, amma Allah madaukakin sarki in ya ga dama ba za ka mutu da baki ba sai ya ɗauke. Irin yadda yake ɗauke ido ga wasu su makance bayan da an haife su lafiyayyu suna gani, to haka Allah yakan ɗauke baki. Kuma wani lokaci Allah yakan yi hakan ne dan aje wata aya. Annabi Zakariya Allah ya jarabce shi da wannan na tsawon kwana 3. Lokacin da ya roki Allah ya bashi haihuwa, sai Allah madaukakin sarki ce to matarka za ta samu ciki. Sai ce to Allah samun alamar da zan gane in ta samu cikin. Sai ce ayatuka alla tukalliman nasa salasa layalin sawiya. A wata ayar ayatuka alla tukalliman nasa salasata ayyamin illa ramza. Zaka daina magana. Shikenan kaga wannan abu yana faruwa. Amma daga baya shi Annabi Zakariya an dawo masa da bakin sa. Daman shi iya na kwana 3 aka jarabce shi. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce la yatakallamuna illa man azina lahu arrahman. Mala ya ce ai azina lahu kalam, yayi masa izini da ya magana. Wa qala kuma ya faɗi ƙaulan zance sawaban madaidaici wanda bai saba wa shari'a ba. Min almu'minina daga cikin mu'minai wal mala'ikati da mala'iku, ka an yashfa'u liman irtada, kamar su yi ceto ga wanda Allah ya yarda a cece shi. Sai Allah ya ce zalikal yawmu alhaqu, wannan rana da ake ta magana akan ta fa gaskiya ce ba makawa. Wa yastanbi'unaka haqqun huwa qul i wa rabbi innahu la haqqu. Suna tambayar ka wai alkiyamar nan gaskiya ce? Kace na rantse da Ubangiji na wannan alkiyamar gaskiya ce. To daka zalikal yawmul haqq, wannan rana gaskiya ce, ai as-sabitu wuqu'uhu, faruwar ta ba makawa. Wa huwa yawmul qiyamati, ita ce ranar tashin alkiyama. Ubangiji ya ce faman sha attakhadha ila rabbihi ma'aban, to wanda ya ga dama ya tanadi makomarsa a wajen ubangijinsa. Amma ko ba daɗe ko ba jima lahira dai sai an je, ko ba daɗe ko ba jima kabari dai sai an shiga, ko ba daɗe ko ba jima mutuwa dole. Ya rage maka ka shirya yadda zaka mutu, ko ka shirya wa kanka kyakkyawan mutuwa, ko ka shirya wa kanka mummunan mutuwa, abin a hannunka yake. Ko ka shirya wa kanka kabarinka ya zama dausayi daga cikin dausayin gidan aljanna, ko ya zama fako daga cikin fakon wuta, abin a hannunka yake, Allah ya baka. Ko ka shirya wa kanka cikawa da imani, ko ka shirya wa kanka ba za ka cika da imani ba, wannan ruwanka. Domin duk wanda ya zaɓi an yi hanya ta madaidaiciya, to ya tanadar wa kansa kyakkyawan makoma da dacewar Ubangiji. Mutuwarsa za ta yi kyau, kwanciyar kabarinsa ta yi kyau, tashinsa a filin alkiyama ya kyau, hisabinsa ya sauƙi. Amma wanda ya zaɓi kishiyar haka, wannan kuma ruwansa. Da haka faman sha'a, wanda ya ga dama, ittakhadha ila rabbihi ma'aban, ya riki makoma mai kyau zuwa ga ubangijinsa, ai marja'an, ai raja'a ila Allah bi da'atihi liyaslima min al'azabi fihi, ya koma wa Allah ta hanyar yi masa biyayya dan ya kuɓuta daga azaba ta ranar alkiyama. Daidai da faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Ubangiji ya ce inna anzarnakum azaban qariba, lalle ku sani mu muke gargada ku azaba makusanciya, mu muke jan kunnen ku da ku shiga taitayin ku da wata azaba da tana nan kusa kusa da ku. Ita ce me? Ita ce azabar wuta, ita ce azabar kabari, ita ce azabar fitar rai. Duk wannan ƙariban ne, kusa take ga ɗan adam. Ubangiji ya ce innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Su suna ganin kamar lahiran nan nesa ce, ba nesa bace, kusa take. Me lahira? Shine a karɓi ranka, da an karɓi ranka ka tafi ba, ka tafi. Man mata faqad qamat qiyamatuhu. To ita mutuwan nan wani nisa ne da ita? Ba nisa bace, kawai lokaci ake jira.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna kusa take da ɗayan ku kamar kusancin igiyar takalminsa da kafarsa. Wuta ma haka take. Haka karka ji ana ta magana aljanna wuta, ka ɗauka wata doguwar tafiya ce, kusa ne. Mutuwa kawai ake jira, da ka mutu zaka san kai ɗan aljanna ne ko ɗan wuta. Da ka mutu zaka fara shan ni'imar aljanna in kai ɗan aljanna ce. Da ka mutu zaka fara shan azabar wuta in kai ɗan wutan ne. Abin da ya rage kawai a tashi alkiyama kuma a ingiza ke ka shiga. Da haka ya kamata mu gane abin ba nesa yake ba, a kusa yake. Da haka kar mu jinkiri wajen shiryawa, kar mu jinkiri wajen kintsi, kar mu yadda shedan ya rinka rudan mu da ganin cewa ai abin da saura. Wallahi ba saura ba ne, kusa ne. Domin kamar ta dan kama ne, shi mutum kamar tuwo ne, da an dafa ya zama kashi, ko a ci ko a zubar. To dan adam da an haife shi an gama da shi. Da an haife ka an gama da kai, domin da an haife ka in ka mutu ma ba laifi ba ne, ba kuma abin mamaki ba ne. Wani ma bai zo da ran ba, a mace ya shigo duniyar yayi crossing ya wuce. To kai da kai sa'a ma ka shigo ka numfasa, haka in ka mutu ba wani abin mamaki ba ne ba. Kuma mutuwan nan ba ta da wani ka'ida, ba wai sai ka tsufa ba, ba sai tsofaffi ba. Yaro yana iya mutuwa ya bar tsoho, mai jinya yana mutuwa ya bar majinyaci. Sai yayanka ka riga shi mutuwa, mahaifinka ka riga shi mutuwa. Kar ka ɗauka cewa wai mutuwar yadda kuka zo in series haka za ku tafi in series, ba haka ba ne ba. Sai ta yi kai ne auta a gidanku, amma kai zaka fara mutuwa, kai ka zo a ƙarshe kuma kai zaka tafi a farko. Haka kar ka ruɗu, abu ne wanda yake kusa ba nesa yake ba. Da haka inna anzarnakum, mu ne muke gargaɗa ku azaban azaba qariban ta kusa. Malamai suka ce me yasa aka kawo azaban a matsayin nakira? Dan a nuna maka girman azabar, dan a tsoratar da kai azabar. Domin yana daga cikin fa'idoji na larabci sukan kawo abu na kira la littankiri walakin littafkhimi wat ta'zim. An gane ko? Sukan kawo abu na kira ba wai dan na kiran ba ne, a'a, dan a kamba bashi, dan kuma a nuna tsoratarwa game da shi. Shine malai ce ai azaba yawmil qiyamati al'ati, ana nufin azabar lahira mai zuwa. Wa kullu atin qaribin, larabawa kuma asalan zancen su suna cewa duk abin da zai zo to a kusa yake. Sai Allah ya sake maimaita zarfu ya ce yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu. Kamar mai tambaya ya ce wace rana ce yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa? Sai Allah ya ce yawma yanzuru almar'u, ita ce dai ranar da mutum zai kalli ma qaddamat yadahu, duk abin da hannunsa ta aikata na alkhairi ko kishiyarsa, duk za a taro maka ayyukanka. Allah ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, ranar da kowace rai za ta je ta tarar da duk abin da ta aikata an tare mata. Wajadu ma amilu hadira. Da aka fa may ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa may ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Yawma yanzuru al-mar'u, ranar da kowane mutum zai ga ma qaddamat yadahu, abin da hannuwansa biyu suka aikata, min khairin wa sharrin, na alkhairi ko kishiyar haka. Wa yaqulu al-kafiru, a ranar ne zaka ji kafiri yana cewa ya laitani, ya ɗin nan harfu tambihin, mana ku saurara ku ji, laitani kai cona, kuntu turaban, ina ma in zama ƙasa, ina ma in zama ƙasa. Malai ce ya ani fala u'azzabu, abin nufi in ya zama ƙasa ai ya gujewa azaba, ba za a azabtar da shi ba, ya ci bilis, ya ci banza, to kuma ba za a yi haka ba. Yaqulu zalika, kafiri zai faɗi haka ne inda ma yaqulu Allah ta'ala lil baha'imi, a lokacin da Allah zai ce da dabbobi ba'da liqtisasi min ba'dha li ba'd, bayan Allah ya yi musu hisabi shashin su da shashi, a ƙarshe sai Allah ya ce kuni turaban, ku zama ƙasa. Akuyoyinmu da tinkiyoyinmu da kajinmu da dawakanmu da dukkanin dabbobin da muka rayu da su, yadda muka rayu a duniya haka za a tashi alkiyama da mu da su. To amma su iya filin alkiyama magana su za ta ƙare. A nan Allah zai yi hisabi da su. Ka cuci jakinka a saka mai, ka cuci dokinka a saka mai, in shi ya cuce ka a saka ma, doki ya cuci doki dan uwansa, jaki ya cuci jaki, akuya ta cuci akuya, duk a gama hisabi. Don an gama su ba za su shiga aljanna ba, nan ne ƙarshen su. Sai Allah ya ce ku zamo ƙasa. To yanzu shi kuma ɗan adam da aka yi masa hisabi, muminai sai a kai su aljanna, kafirai sai a kai su wuta. To a nan ne kafirai in za a tasa su wuta sai su ce ya Allah ina ma mu ma ka mai da mu ƙasa kamar wannan. Shine Allah ya ce yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asawur rasula law tusawwa bihimul ardu wa la yaktumuna Allah haditha. Yawma idhin, a wannan rana ne yawaddu alladhina kafaru, kafirai za su yi burin Wa asawur rasula, da 'yan bid'a wanda suka saba wa annabi, law tusawwa bihim al-ardu, ina ma su ma ai labelin ɗin ƙasa da su, a narkar da su su zama ƙasa. To wannan yana daga cikin asara da tabewa a duniya. Da wani zai ce maka ƙasa sai ku yi faɗa, da wani zai ɗebi ƙasa ya watsa maka sai ku yi faɗa. To amma a lahira saboda ƙasƙanci sai ka zama ƙasar ma kake nema ka zama, an ƙi a yadda. Ranar da mutum zai nemi ya zama akuya, amma bai isa ma ya zama akuyar ba. Akuya ta fi ka matsayi, dan ita ta cimma burinta, ta zama ƙasa, amma kai zaka nemi ka zama kamar ta ma ba za a yadda ba. To wannan yake nuna maka ƙasƙancin da duk wanda ya saba wa Allah yake fuskanta a lahira. In kafiri ne, in dan bid'a ne, ƙasƙancin da zaka je ka fuskanta a duniya. In wani ya ce maka akuya sai ku yi faɗa, in wani ya ce maka kare sai ku yi faɗa, amma fa a lahira akuya ta fi ka daraja. In dai baka bi Allah ba, in dai baka bi manzon Allah ba, wallahi akuya ta fi ka daraja, domin sai ka nemi ka zama akuya Allah bai yadda ba. Kaga duk wanda kake so ka zama shi kuwa, ai ka yadda ya fi ka ne. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce wa yaqulul kafiru, kafirai za su ce ya laitani kuntu turaban, ina ma dai ni ma na zama ƙasa. To anan ayat suratul naba'i kafirai kadai ta ce, amma ayat suratul nisa ta hada da har yan bid'a. Yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asawur rasul, kafirai da wanda suka saba wa annabi. An gane ko? Kaga kafirci ko shakka babu saba wa annabi ne, saba wa ma Allah ne. Bid'a saba wa annabi ne, saba wa ma Allah ne. To da haka wannan yake nuna maka duk guda biyun sharri ne wanda ya zama wajibi ga dukkan mai hankali ya guje musu. Ka guje wa kafirci ta hanyar shirka, ka guje wa kuma bid'a ta hanyar bin son zuciya da kuma kirkire-kirkire. Da haka kai riko da tauhidi da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mala ya ce wa ammal jinnu, suku aljanu, qala Umar ibn Abdul Aziz, Umar dan Abdul Aziz Allah ya kara masa yadda da rahama, ya ce wa Mujahid da Mujahid wa ghairuhuma da wasunsu suka ce mu'minul jinni, su mu'minan aljanu, haulal jannati, a gefen aljanna za a tsayar da su, walai su fiha, ba za su shiga cikin ta ba. Wa qala Abu Zinadi, Abu Zinadi ya ce ya'uduna turaban, su ma za su zama turbaya ne. Sai mala ya ce wallazi alaihi al-aktharuna, wannan duk maganganu da aka haikaito da waɗanda daga waɗannan magabata Allah ya ji kansu da rahama ba daidai ba ne ba. Maganar da mafi yawancin malamai suka tafi akai dan daga sahabbai har yau, annahum, cewa muminan aljanu su ma mukallafuna, Allah ya dora musu nauyi na shari'a kamar yadda ya dora wa ƴan adam, musabuna, kuma zai ba su lada in sun yi abin da yake so kamar yadda zai ba ƴan adam, wa mu'aqabuna, kuma zai musu uquba irin yadda zai wa kangararrun ƴan adam in sun saba masa. Da haka fal mu'minu yadkhulul janna, duk mumini na mutane da na aljanu aljanna za su shiga. Wal kafiru, kafiri kuma na mutane da na aljanu dukansu, yadkhulun nar, wuta za su shiga, ka bani adam, kamar sauran ƴan adam. An gane ko? Shi yasa ayoyin Alqur'ani da yawa suna nuna ƴan wuta ba mutane kaɗai ba ne ba, har da wa, har da aljanu. Allah madaukakin sarki zai ce wa kubkibu fiha hum wal gawuna wa junudu iblisa ajma'u. Ku cikkifa a cikin wuta baki ɗayan ku da ku da rundunar shedan baki ɗaya. Har shi kansa shedan ɗin haka zai faɗa lokacin da zai shiga wuta. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lafi lahum adhabun shadid ko alim. Haka dai kafirai na mutane da kafirai na aljanu dukkanin su wuta za a sa su, kamar yadda mumine na mutane da mumine na aljanu dukkanin su aljanna za a sa su. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban wa liman khafa maqama rabbih jannatan. Da haka aljanu wanda suka ba Allah, mutane wanda suka ba Allah, dukkanin su aljanna za a ba su. Shi yasa matan aljanna ba kadai na mutane yan aljanna ba ne, a'a akwai matan aljanna na aljanu yan aljanna. Shi yasa Allah ya ce lam yadmisuhunna insun qablahum wala jan. Su matan aljanna na mutane, mutane ba su taba taba su ba balle aljanu. Wannan ya nuna aljanu ma suna taba su. To amma kafin yan aljanna mazan su su zo, aljanun ba su taba su ba. To amma bayan mazajen su yan aljanna sun zo musu, to aljanu su ma za a kai su zuwa ga matayensu su ma yan aljanna. Mazan aljanna su taba matansu yan aljanna, aljanun aljanna su taba matansu aljanu yan aljanna. Allah ka samu aljanna da rahamaka da jin kanka. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce Yawma faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila inna anzalnakum azaban qariba yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yada wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Wannan shine ƙarshen tafsirin suratul Naba'i. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.